Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na shida game da zanga-zanga wacce aka gabatar a sassa na Najeriya. Zanga-zanga da ta bayi ga asarar dukiyoyi har ma da asarar rayuka. Ƙarshe ta tike da ɗaga, wato ta tike da ɗaga tutocin ƙasar Rasha, wanda hakan ya fanfantsama a sassa na arewacin Najeriya. Wannan ya ɗauki hankalin sojojin Najeriya da gwamnatin tarayya, inda babban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya Christopher Musa ya fito gargaɗi 'yan ƙasar game da ɗaga tutar Rasha, cewa za su hukunta duk wanda suka samu yana ɗaga tutar Rasha, domin hakan cin amanar ƙasa ne. Kamar yadda za mu ji zantawa da aka yi da shi game da wato abubuwan da ke faruwa game da ɗaga tutar Rasha da kira na wato a zo a yi juyin mulki a wata zantawa da RFI Hausa ta yi da shi. Haka zalika a cikin wannan shiri za mu ji yadda aka yi masa martani mai zafi, inda wani matashi cewa na da hannu dumu-dumu game da ɗaga tutar Rasha da ake yi a faɗin Najeriya, tare da yin zazzafan martani ko kausasan kalamai ga wato babban hafsan hafsoshi na sojojin Najeriya game da matakin da sojojin Najeriya suke shirin ɗauka ko kuma suka yanke sun ɗauka akan dukkan wanda aka samu ya ɗaga tutar Rasha. Wanda wannan ɗaukar mataki tuni ya fara aiki. Ko a jihar Kano an ce an kama sama da mutum 70, kamar da kuke gani a gefe a cikin wannan hoto za mu ga wani matashi wanda aka kama, wanda ake kirarin cewa an kama shi shine mai ɗinka tutoci, kuma yana cikin masu ɗinkawa wato masu ɗaga tuta ta Rasha waɗannan tutoci. Haka wasu jihohi na Najeriya kuma ma dai aka ce ana kama wato waɗanda aka samu suna ɗaga waɗannan tutoci. Zarge-zarge sun yawaita game da wake da hannu game da ɗaga waɗannan tutoci, inda aka ɗora zargi kacokam akan ita kanta ƙasar Rasha cewa ita ce ta ɗauki ko kuma abin yana da alaƙa da ita. Sai dai ofishin jakadanci na Rasha a Najeriya ya fito ya musanta zargin da ake yi na cewa Rasha ɗin na da hannu game da wato ko ɗaga waɗannan tutoci kwata-kwata. A cewar Rasha, wannan ma kwata-kwata ya saba tsarinta, kwata-kwata bai kama da tsare-tsarenta ba. A taƙaice dai Rasha ta kuɓutar da kanta game da wannan zargi da ake jingina mata. Haka zalika gwamnatin tarayya ta zargi cewa akwai wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje su ke da hannu game da ɗaga waɗannan tutoci, yayin da wani lokacin ta ɗora zargi akan wasu 'yan siyasa cewa su ke tadar da dukkan wasu fitintunu na zanga-zanga, ɗaga tutoci da sauransu domin jawa shi Bola Tinubu baƙin jini ko haddasa masa matsala a cikin tafiyarsa. Sai dai ba da jimawa ba BBC sashen Hausa sun sake wani rahoto mai matuƙar muhimmanci game da wannan batu wanda ya ɗauki hankalina, cewa rundunar 'yan sanda ko jami'an tsaron Najeriya sun kama wasu mutane, ina ji mutum bakwai suka ce, waɗanda 'yan ƙasar Poland ne a cikin jerin waɗanda ke yin zanga-zanga ɗaga tutar Rasha. Wannan ya bani mamaki sosai, kama waɗanda suke 'yan ƙasar Poland, wacce ƙasar Poland tana cikin ƙasashen tarayyar Turai, balma ita ce kusan tana cikin ƙasashe mafi girma, mafi yawan population na mutane daga cikin ƙasashen tarayyar Turai. Me ya kawo 'yan ƙasar Poland cikin wannan zanga-zanga? Shin wannan shigowar su hakan yana da alaƙa kenan da Rasha, musamman kasancewar ƙasar Poland ɗin ta iyaka da Rasha, ta iyaka da Ukraine ta wani wajen? Shin akwai alamar cewa akwai wasu 'yan Rasha, ma'ana jami'ai na Rasha da suka ɗauki kwangilar waɗannan mutane? Ko ku a'a ba haka ba ne ba, waɗannan mutane kawai wata propaganda ce ta gwamnati ta samar da cewa an samu waɗannan mutane gashi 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 ba don komai ba sai da ɗauke hankalin mutane a nuna duniya, musamman kasancewar hakan ya ja hankalin duniya sosai. Ya ɗauki hankalin duniya, manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turai da ƙasashen Laraba duka sun yi rahotanni ko suna kan yin rahotanni akan wannan, musamman daga jiya zuwa yau. Kai yau ma dai abin ya fi tsamari, na ci karo da wasu kafafen yaɗa labarai na wato ƙasashen Turai da na ƙasashen kamar India, Pakistan da sauransu, na ci karo da su suna yin rahoto akan wannan batu na ɗaga tuta, wanda aka nuna cewa hakan ya yi tasiri. To kuma dai menene, ba shakka ɗaga tutar ya ja hankalin duniya, kuma buƙatar masu sa ɗaga tutar ta biya, shi da masu suke saƙon ya bazu, kamar da wasu ke ganin cewa kuma mu ma mun yi wannan hasashen tun a baya cewa manufarsu ba dole ba ne ya zama ne ke ɗaukar nauyin su, kasancewar idan abin yana da alaƙa da sojoji ko yunƙurin juyin mulki ko wani abu, ai ba zai yi ai ba sai bayan an yi juyin mulki, domin haka tona kai asiri ne. Da haka buƙatar masu ɗaga tuta baya raba ɗayan biyu, ko da wata propaganda na kunyata gwamnatin Najeriya ko fusata ƙasashen Turai waɗanda ke hulɗa da ƙasar Najeriya, Amurka, Ingila, Faransa, cewa gashi Rasha ta yi tasiri a Najeriya duk da ke mulkin demokuraɗiyya ake. Wannan wani abu ne daban, ko kuma a'a su 'yan zanga-zanga ne suke so su juyo da hankalin Najeriya ta fusata, dan da hankalin ta ya tashi ko ta saurari bukatunsu, sannan ƙasashen duniya su fahimci irin Matsin da suke ciki har ta kai ga duk da demokuraɗiyya ake a ƙasar, ba wani soja da yake jagorantar su, 'yan zanga-zanga suna ɗaga tutar Rasha. Komai yana iya faruwa. To bisa wannan, waɗannan mutane da aka kama, komai na iya kasancewa. Shin suna da alaƙa da jami'ai na Rasha ko ko ba su da alaƙa da ita? Kawai propaganda ce aka shirya daga Najeriya. Wani ihtimalin na uku shine yiwuwar cewa kwata-kwata ba su da alaƙa da wannan, ba su da alaƙa da wancan. Kawai abin ya ba su sha'awa, su ma suka shiga suka ɗaga tuta. Duka waɗannan bayanai ne da gwamnati bata yi ba, sannan ba mu ji komai akan haka ba. Bari mu karanta rahoton BBC game da wannan batu. BBC sun wallafa cewa jami'an tsaro a Najeriya sun kama 'yan ƙasar Poland bakwai bisa zargin ɗaga tutocin Rasha yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Kakakin rundunar tsaron farin kaya Peter Afunanya ya faɗa yayin wato taron manema labarai a yau Laraba cewa sun kama su ne lokacin da jami'an su ke ƙoƙarin tabbatar da tsaro. Sai dai bai ƙarin bayani ba game da ko su wane ne, amma ba farauta 'yan ƙasar ta Poland a Najeriya suke yi ba. Ma'ana ba a je kaman su ba ne, kawai an ci karo da su ne. Yace kamfanin labaran Reuters ya rawaito jakadan Poland a Najeriya Stanislaw Bogulinski yana tabbatar da kaman yayin ganawa da jakadu suka yi da gwamnatin Najeriya ranar Laraba a Abuja. An kama su kwana 2 da suka wuce a Kano. Abu na ƙarshe da na ji shine ana shirin kawo su Abuja a jirgi, in ji shi. Sai dai ya ƙi yin ƙarin bayani lokacin da Reuters ya tuntuɓe shi. Wannan shine rahoton da BBC suka wallafa game da wato ku kama waɗannan mutane 'yan ƙasar Poland. Da haka zuwa yanzu babu wani cikakken bayani game da batun. Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan bar mu gabatar muku da jawabin wato Christopher Musa, babban hafsan hafsoshi na sojin Najeriya, azanta da RFI Hausa suka yi da shi. Daga baya mu biyo baya da zazzafin martanin da wani matashi ya masa wanda yake kiran yana cikin waɗanda ke da hannu game da daga tuta ta Rasha a ƙasar Najeriya.
Abin da muka zauna yau muka tattauna, ina son na farko mu nuna ma jama'a cewa muna tare. Aikin da muke yi duka mu 'yan ƙasa ne, dukan mu Najeriya ne. Duk muna son ƙasa, ba mu son abin da zai ɓata mana ƙasa. Shi yasa muka zo muka zauna wannan kusan awa 3 muna wannan, muna son mu yi ma jama'a bayani akan abubuwan da muke ciki, roƙon da muke yi cewa mutane su bar kashe-kashe. Wannan zanga-zanga bai taimakon kowa. Mun ga cewa wannan kwanaki 5 da suka wuce mutane sun yi rashi sosai a duk inda suke aiki, abin da ba mu so kenan. Shi yasa tun daga farko muka ce kada a yi, amma da aka yi kuma kowa ya ga abin da ya fito, mutane sun zo sun shiga kuma suna kashe-kashe, suna ɓaci-ɓaci, abin da ba mu so kenan. To wannan yanzu mun zo mun bayani cewa dukkan mu muna aiki tare, muna so ƙasar nan ta ci gaba, muna so mu taimake shi shugaban ƙasa akan aikin da yake na zaman tarihin wannan ƙasa gaba ɗaya.
Yanzu kun ga yadda abin ke tafiya, akwai buƙatan kamar yadda ka ce in yayi muni sojoji za ku shigo ciki?
To kaga mun ga cewa maganganun da muka yi, bayanan da muka yi, kuma abubuwan da aka yi ya faru, mutane ba su ji daɗi ba. Shi yasa mutane kowa ya gane cewa ainihin maganan da muka yi tun daga farko cewa bai kamata an fara ba ya bari. To shi yasa kaga yanzu a yau kusan ko ina ya yi shiru.
An ga wasu suna ta ɗaga tutar ƙasashen waje, me za ka iya cewa kan wannan?
To wannan muni abu ne, kuma abin da muke cewa wannan ba za ka zauna cikin wani ƙasa ka zo kana kawo tutan wani ƙasa ba, bai da fahimci. Shi yasa muka ce wannan ba za mu yarda da shi ba, kuma duk wanda suka yi waɗannan jiya 'yan sanda sun bi su an kakkama yawancin su, kuma za a hukunce su.
Ina ga masu
da muke yi kuma mutane kada su yarda wani ya je ruɗe su akan yin wannan abun. Wannan abun ba za mu ɗauke shi ba, kuma ba za mu yarda da shi ba.
Ina ga masu fitowa suna cewa sojoji muke so, suna so ku karɓi mulki.
Duk suna cikin waɗanda suke ɗaukan wannan tutar da suke nuna. Wannan 'yan sojoji mu demokradiyya muke so. Mun fi ganewa lokacin demokradiyya, don lokacin mulkin soja babu wanda ke jin daɗi. So ba mu son haka, mu muna nan muna kare democracy, muna son kuma a ci gaba da shi.
Wanne kira za ka yi ga waɗanda ba su fito ba wannan zanga-zangar da kuka ce kar su fito tun farko?
To mun gode musu, mun gode musu kuma da sun gane, kuma na tabbata su ma sun zauna sun san cewa sun yi abin da ya kamata. Rashin fitowansu ya rage jama'an da suka fito, wanda kuma suka fito sun ga abin da ya faru. Akwai waɗanda suka shigo suna aiki, su ma an koma gidansu an yi musu ƙone-ƙone. Mun ga cewa don rashin kunyan jama'a an shiga masallaci, an shiga coci-coci, an saci kayayyaki, abun da bai taɓa faruwa ba. Abun kunya ne. So duk wanda suka tada wannan abun, Allah kuma na kallon su. So muna roƙon jama'a kada a yi wannan, a zauna lafiya, a haɗa kai da gwamnati a samu ci gaba.
A ƙarshe me zaka ce ga masu zargin an ɗan yi amfani da ƙarfi wurin kwantar da abin
nan? To an kaga jama'an ma, yawancin jama'an da suka fito da abin da ya faru, zaka san cewa abun ba je da nesa ba. Irin wannan abun shi yasa ba mu son ma ya tashi. Don in ya tashi ba za ka san yadda abun zai ƙare ba. Amma mun gode Allah yadda jama'a suka ji magana, abun kuma ya tsaya. Muna son abu ya zauna haka, gwamnati za ta ɗauki mataki.
Jama'a da Allah zan yi magana akan wannan matsiyacin ne, ɗan Daudin, karen Yahudawa, Christopher Musa, a kansa zan yi magana. Kai Christopher Musa, idan kana neman waɗanda suka ɗauki nauyin a ɗinka tutar Rasha idan a ɗaga ta a filin zanga-zanga a arewa, mu ne.
Mu ne. Kuna tunanin cewa akwai wani kalaman bakin ku da kuma da wani zara idon ku da zai sa mu ji tsoron ku? In ba raina hankali ba, yanzu kai kana da kunyar da zaka fito ka ce wai duk wanda ya daga tutar Rasha wai hukuncinsa hukuncin kisa ne? To sai ku zo kashe gabaki ɗaya mutanen Najeriya. Dama ai ba ku da aiki in ba kashe talakawa ba ai. Ai mu yanzu ba ku da aiki in ba kashe talakawa ba. Ga wanda jinin su can ya halitta dan ubanku. Astaghfirullah, ban so ne asar ba, amma ta kama ni. Ga wanda jinin su can ya halitta, wanda ya kamata, wanda ko ta kowane ɓangare hukuncin su hukuncin kisa ne, ga su can a daji su Turji dan kaniyarka, ga su can a yankin Maiduguri yan Boko Haram dan kaniyarka, ga su nan a jejin a Mina, jejin Mina, duka suna nan. Dan kaniyarka baka je ka ɗauki hukuncin kisa ba, zunzurutun kare na mana hankali, wawa yan daudu kawai, karnukan Yahudawa kawai. Ana haɗa baki ana kashe danginku, ana kashe ƙasarku, har yanzu kun ƙi ku gane. Wai yanzu da gangan muka ce a ɗaga tutar Rasha, da gangan, saboda mun tabbatar da cewa abin zai ƙona muku rai. Watan zunzurutun abin ya ƙona muku rai shine kuka fito kuna cewa wai hukuncin kisa. Idan kun fasa kashe mu, Allah tsine muku albarka. Kai yanzu kai shugaba Christopher Musa, har kana da wani kwarjinin da za mu ji tsoron ka dan kaniyarka? Kana da wani kwarjinin da za mu kalle ka kai tunanin zaka faɗi magana? Ai kai da ɗan daudu yanzu, kai da kai ni na rasa ma da me zan tsira ka, saboda ni ban ɗauke ka ma wallahi a soja ba. Ban ɗauke ka ma wai a soja ko kuma wani babban ma'aikaci ba da har zaka fito ka yi magana. Oke, saboda Allah ya baka bindiga ko ya baka kaki, daman ƙarfin ku akan mu ne talakawa. To don uwar ku mun gane ko su ko ina kuka dosa, sai ku taru ku zo ku kashe mu. Kuma tutar Rasha ce ba za mu daina ɗagawa ba. Daman mun yi haka ne yanzu, ba dan mun ɗaga tutar Rasha ba kenan ba za ku ji kukan mu ba. Da gangan muka yi saboda mun tabbatar da cewa za ku ji zafi. Wai har ku ce wai tamkar ka raina ƙasa, an raina ƙasa ne. Mun raina Najeriya. Najeriya mi ta yi mana? Najeriya da take kashe ƴaƴanta, take kashe ƴaƴanta, take sa ƴaƴanta cikin masifa, cikin talauci, take koran ƴaƴanta daga cikin gidanta. Eh, uwar da take koran ƴaƴanta, take hana ƴaƴanta abinci, take zuwa take yanka ƴaƴanta. Har wannan gidan, wannan ƴaƴan ne kuke tunanin za su ga kimar uwarsu? Ku je ku gyara uwa, an santa da tausayin yara da kuma bin abin da yara suke so da kuma ba su tarbiyya, amma ku don uwarku ba abin da kuka yi mana. Kuma daga tutar Rasha yanzu aka fara zanga-zanga, yanzu aka fara. Watan ba da mun daga tutar Rasha ba za ku ji kukan mu ba kenan ko? Ba za ku ji kukan mu ba kenan ko? Dan kane ku tafi jeji mana. Yanzu kai sojan Najeriya ma, dan girman Allah, kai Christopher Musa, dan kaniyar ka har kana da ikon da zaka ce kar a tun da kai bidiyo na farko kana cewa a dai kar a fito zanga-zanga, nake ta Allah Allah ma bidiyo. Wallahi azim lokaci abubuwa ne suka mun yawa, amma yanzu na samu damar da zan maka bidiyo in warware ka dan kaniyarka. Ai wallahi ba ku da yanci, ba ku da idan da za mu kalle ku, ku dai sojojin Najeriya. Allah, amma wasu daga cikin su, musamman manya-manyan sojojin Najeriya, banzaye kawai, kuna kallo an rikitar da ƙasar ku, ana wulakantar da ka. Koma jeji mana. Ai akwai wanda hukuncin kisa ya kai ya zauna a kansu, akwai su ai, ga su can a jeji. Yan karan nan kun kasa komai, kun dawo cikin gari, cikin talakawa, tan su kuka raina. Wai in suka daga tutar Rasha wai ku kashe. To ku kashe, ku kashe ƴaƴanku. In kun kashe sai mi? In kun kashe sai mu, ku zama za ku yi? Banzaye karnukan Yahudawa, uwarku baturiyar ga ta can America. Na rantsa da girman Allah wannan karan sai ta ci ƙasa. Idan Allah ya sa America ta ci ƙasa, na rantsa da girman Allah da bulala za mu ci kaniyar ku. Har gida za mu je mu samu mutum, wallahi mu sayan kan rago. Mi addu'ar mu ɗaya, Allah ya wargaza ƙasar America inda kuke zuwa kuna ɗauko setup ɗin. Kuma tutar Rasha yanzu muka fara ɗaga, ba wai mun yi hakan ba wai Rasha ce ta ɗauki nauyin mu ba, mu ne muka yi domin muka yi muku abin da zai taɓa zuciyarku. Kuma ya taɓa, kuma haka za mu yi ta yi, tunda ku ma ba ku yi mana abin da zai faranta mana rai ba. Kullum cikin masifa da wahala kuke samu. Azzalimai, Allah tsine maka albarka kai Christopher Musa da kai da magoya bayanka. Allah wadaran da kai. Kuma za mu ci gaba da addu'a, na rantsi da girman Allah sai kai mutuwar wulaƙanta, ko a hannunmu ko a hannun sauran jama'a. Allah, tun daga abin da ya dace kai a ƙasa ka ƙi kai, da kai da shugabannin naku banzaye daga karnukan Yahudawa. Ku kwantar da hankalinku jama'a, insha Allah sauƙi yana zuwa. Mu yi ta addu'a Allah ya ba mu nasara. Akwai babban nasara, shi ya san a ina take ai. Iyayen gidan naku, na rantse da girman Allah, duk sanda aka ce babu su, wallahi zaman Najeriya sai ya gagare ku. Kuma duk masifar da kuke so ku jawo mana a cikin Najeriya ku kashe mu, in Allah da Allah sai ya kare mu.
Banzaye daƙiƙai kawai, jahilai, yan iska wanda ba iyaye masu yanka ƴaƴansu, masu yanka danginsu. Ka je ka tunkari yan Boko Haram mana, ga suna a cikin tafkin Chadi. Ka shiga Bello Turji mana. Haka kwanakin baya ka fito da wani ƙazamin bakin ka fito kana cewa wai zaka yaƙi Nijar. To Nijar ta fi ƙarfin ka, aka yi ca a kanka, shine ka ja gefe ka je dai mu da din da mu da kuke bi kuke kashewa mu dai mu ma kanmu ba ku samu nasara kan mu barantana wata ƙasar. Banza jahilai, Allah tsine shugabancin da ya baku. Me amfani kuna tunanin dan kun sa kaki akwai wani kima daraja da muke kallon ku da shi? Wai dan ka sa kaki kana police ko kana soja ko kana wani, akwai wani kima daraja da muke kallon ka da shi? Na rantsa da girman Allah dama ce mu samu ba, amma kakinka da ruwan kwata duk ɗaya ne, saboda babu wani amfanin da yake mana. Ma'aikacin Najeriya babu wani amfanin da yake wa ɗan Najeriya, babu shi. Banza wai shine wai yanzu an ɗaga tutar Rasha za ku fito kuna cewa wai duk wanda ya ɗaga tutar Rasha wai hukuncin kisa. Ku kashe kowa da kowa, ku je ku kashe uwar ku kashe uban ku tukunna. Ƴaƴanku ne da danginku da ƴan uwanku za ku kashe, ku je ku kashe. Dama haka Yahudawan suka sa ku, ga su can suna yi a Gaza. Ƴan iska shine yanzu ku kuma za a haɗa baki da ku ku kashe mu, to ku kashe mun. Banzaye, ragwaye, mata, ƴan daudu, ma'aikatan Najeriya da sojojin Najeriya da polisawan Najeriya, duk wani post na Najeriya ɗan daudu ne, wawa ne wanda yana kallo ana wulakantar da danginsa, ya rasa abin da zai yi. Ya rasa ya ɗauki ya yi wannan, kuma ana sa shi yana kashe danginsa, wawaye daƙiƙai kawai. Sai kun yi rugurguzu da ƙasar ku kuma ku zo ku rasa makama. Maimakon ku je ga inda illar take can ku je ku yi magani a kanmu, kun san abin da ya sa muka fito, kun san abu dalilin da ya sa muka fito, ba za ku je ku yi mana magani ba, ku dai a dole sai kun danne mu. To ƙarya kuke, ba tutar Rasha ba ma har tutar Iran da shugaban Iran sai mun fara ɗagawa in Allah su ya yarda, tunda mu yanzu duk inda gaskiya take a nan muke wallahi. Allah tsine muku albarka wallahi, kuma ƙarya kuke, duk burin da kuke akan mu wallahi sai dai ya ƙare akan ku.